Wasu da suka samu saɓani da Malam Isa Ali Pantami sun yi waƙa, sun faɗa mai maganganu. Lada daga cikin abin da suka faɗa akwai maganar ɗan ƙwaya, ɗan shaye-shaye, ɗan kaza, ɗan kaza. To ba kan wannan nake so ne magana ba. Domin mai yawa wanda ya wannan yana da hujjar da zai kare kansa a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan dole Allah sai ya tambaye shi. Amma abin da nake jin takaici, su waɗanda suka yi waƙar, ɗaya daga cikinsu yanzu ma mahaifiyar wanda ake kafewa ake zagi a social media irin ta. Ne ina ganin akwai kuskure kai abin da zai sa a ringa ɗauko hoton mahaifiyarka ana tsine mata bayan ba ta komai ba. Ba ta yi laifi ba. Na tabbatar ba ce je kai waƙa ba. Ba za ce in ka je yin waƙa je ka zagi wani ba. Amma mutane don su rama su fanshe, to gashi nan su kuma abin da suka zo suna yi. In na ga abin takaici nake ji. Sai in kwatanta a ce ni ne, saboda ni a duniya a yanzu bayan wafatin mahaifina ban da wani mutum da nake ji da shi a duniya irin mahaifiyata. Babu shi. Ba wanda nake ji a raina irin mahaifiyata. Domin ga nake tamun komai, ita take bi na bashi. To ba zan zama sanadiyar da za a ringa zaginta ba. Kuma mu a matsayinmu na musulmi Ahlus sunna, kawai nasiha da zan yi shine musulunci da ya haɗa mu ya fi siyasar da ta raba mu. Musuluncin nan da ya haɗa mu, ko musuluncin nan ya gaya mana yadda za mu mu'amalanci juna. Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Duk wani musulmi da ka sani, wanda ya waƙan nan musulmi ne. Professor Isa Ali Pantami shi ma musulmi ne. To dukansu sai sun kiyaye wa juna abu uku. Jini haramun ne ɗaya daga cikinsu ya zubar da jinin ɗaya, haramun ne. Haramun ne ɗaya daga cikinsu ya ci dukiyar wani ta hanyar zalunci. Haramun ne ɗaya daga cikinsu ya zubar da mutuncin wani. Ɗaya daga cikinsu ya zubar da mutuncin wani, wannan haramun. To wannan shine musulunci. Kuma wannan musuluncin ya fi wannan siyasa da ta haɗa mu, domin siyasa harkar duniya ce. Kuma so da yawa mutane in za su yi magana su ce, a ɗan siyasa ai ɗan iska ne, ba Allah a gabansa. Mutane suna faɗa wannan. Kuma ba wanda ya jefa mu halin da muke ciki a Najeriya irin siyasa. Siyasa ce. Ba wanda ya jefa mu cikin insecurity, cikin talauci, cikin tashin hankali irin siyasa. Domin da ana sata ne da 100,000, 200. Na ga wani ya saci 400,000, a ringa mamaki. Yan siyasa ne suka dawo suna sata da miliyan miliyan. Suka dawo suna sata da biliyan biliyan. Suka dawo suna sata da tiriliyan tiriliyan. Mutum uku aka samu ana tuhumar su, ana zargin su da tiriliyan 210. Wannan kuɗaɗen da za a samar da su, abubuwa nawa za su fixing a Najeriya? Siyasa ce ta cuce mu. Amma matsalar siyasar mu shine ba ma yin ta da manufa. Wallahi yanzu akwai wanda in zaka ba shi kuɗi sai ya fita daga jam'iyyar mahaifinsa. A ce ga kuɗi so muke ka fita daga jam'iyyar mahaifinka ka lalata ta, wallahi sai yayi. Saboda mun ɗauki kuɗi wani abu, kuma su kuɗin nan fa Allah maɗauki sarki ya raba su. Yanzu na karanta aya, nahnu qasamna bainakum ma'ishatan fil hayatid dunya. Allah ne ya raba rayuwar kowa. Shi sa za ga wani ya zama yayi first class aji, amma ya bayan ya gama jami'a ya fi duk yan aji talauci. Sai ka samu wani da ƙyar ya gama third class ko da pass, amma sai ga kowa kuɗi a aji, saboda shi rabansa yana wajen karatu, shi kuma wannan rabansa yana gurin kuɗi. Haka Allah ya raba. Kuma duniya in ka je ka samu ta ta haramun, ka same ta haramun, Allah ta yi man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahdura. Allah ce duk wanda yake son duniya, magaggauciya ita duniya, ajjalna lahu fiha, sai mu gaggauta bashi a ciki, ma na sha'u, amma gwargwadon abin da ma ga dama. Ita kanta haram din ma gwargwadon yadda aka dama za a baka. Sannan ba kowa za a ba haram din ba. Yanzu nan gurin aka ce kowa ya je ya saci biliyan 1, na ku je ku samu?
Saboda kowa wa haram din ma ma nasha'u za a bashi, kuma liman nuridu. Shi sa aka ware su, waɗansu suka zama gwamnoni, wasu suka zama shugaban ƙasa, wasu kan majalisa. Su ne ai liman nuridu din su Allah ya nufa da cin haram, sai zai lahira kuma su daku. Daga nan thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madmuman madhura. Daga nan za mu sa mutum wutar jahannama ya shige ta yana abun zargi, na abun korawa. Amma wa man arada al-akhirah, wanda manufarsa shine lahira, manufarsa shine halali, wa sa'a laha sa'yaha, yayi aiki irin na wannan lahira, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Idan haka wannan duniya ba kuma ce shekara 60 ce, 70, 80, ka daɗe a duniya kai 150. Daga nan dai dole sai ka tafi lahira, kuma Allah zai ma hisabi. Ko mu ina ganin Professor Isa Ali Pantami, ni dai in person in zan magana akan sa ba abin da na sani sai alkhairi. Ban da wani dogon alaka da shi. Bal ma bana jin mahaɗi ɗan adam da ɗan adam mai magana a duniya sau ɗaya ne wajen shekara 8 da suka wuce. Tun dai kafin ya je Nidda, ka ga fi shekara 10. Tun kafin ya je Nidda. Daga nan ba mu ƙara magana ba. A lokacin da muka gamu sau ɗaya, ya karɓo ya ta, na karɓo yarsa. Bai taɓa kira na, ban taɓa kiransa ba. Ka gani ban da wata alaƙa da shi in ta wuce ta sunna da aqidar tauhidi. To amma dai wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafidina. A zahirin sa abin da muka sani shine mutum ne mai alkhairi, mutum ne mahaddacin alqur'ani, masanin addini, masanin ilimin zamani. Sannan ba mu san komai a kansa ba sai alkhairi. Kuma wannan iya daga cikin abin da yasa muke fata muke son ya zama gwamna a Gombe, dan tunaninmu da iya fahimtar mu shine zai ba da kyakkyawan misali ba irin na baya ba. Kuma in quality ake duba na addini da na ilimin zamani da kuma nagarta, ni dai a iya sani na ban san wani mutum da ya kai shi nagarta ba a Najeriya, ban san shi ba. Amma wannan ba zai hana wani ya ga laifinsa ba. Ni ma abin da yasa ban faɗa ba dan ban san shi da laifin ba. Kila da na san shi sai in faɗa, amma ni ban san shi da shi ba. Kuma iya zahirinsa da na sani nake roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara masa ya zama gwamnan Gombe. Kuma idan Allah ya bashi ya riko da hannunsa, ya ba da kyakkyawan misali na malaman addini da za a alfahari da su wajen shugabanci. Illa iyaka abu ɗaya ya zama wajibi, duk wa'annan ustazan da suke zama a gaban mu, ku je ku shiga siyasa, wani ya zama shugaban jam'iyya, wani ya zama treasurer, wani ya zama sakatare, saboda in mun zo mu fito da mutanen mu, ku ɗaure musu gindi su shiga su takara dan su mulki akan adalci ba akan zalunci. Amma dai irin wannan mulkin na yanzu, ana kashe mutane, shugabanni ba su damu ba, talakawa suna shiga yunwa, balma ku ka sa su a cikin yunwa. Dan daga ran da aka cire subsidy, daga nan rayuwar talaka ta ƙara shiga bala'i. Daga nan ta shiga bala'i. Da yawa daga cikin reps mu ba sa wakiltar mu, mafi yawansu, ban ce duka ba, mafi yawa akwai tsiraru da suke wakiltar mu. In ka je cikin sanatocin mu, mafi yawa ba sa wakiltar mu. Gwamnonin mu, abin da shugaban ƙasa kaɗai zai ba su, mafi yawan su ba ruwansu da yanke su. Haka manyan 'yan siyasan mu, haka ƙananan 'yan siyasan mu. Wannan shine ya jefa mu wannan halin da muke ciki. Da haka in mutanen kirki ba su shiga ba, shi sa kullum abin da nake so mu gane, ba fa kawai zuwa za mu yi dan shugaban ƙasa ba dan yankin mu ba ne, ko dan shi wani yare ne daban, mu ringa ɗauko laifin gaba ɗaya muna ɗora masa. Ba na ce yayi daidai ba, shi ma yana da laifi. Amma da ya tashi yin laifin, su waye suka ba shi dama yayi laifin in ma yayi? Su waye suka ɗaure gindi suka kiyaye yankin su? Da haka sun fi shi laifi. Reps mu ba sa aikin su sai 'yan kaɗan, sanatocin mu ba sa aikin su sai 'yan kaɗan, gwamnonin mu ba sa wakiltar mu sai 'yan kaɗan, haka sauran manya ba sa wakiltar mu. Amma abin da muke gaya musu shine inna rabbaka labil mirsad. Ubangijinka yana nan a madakata, dole dai sai ka mutu. Kuma in ka mutu Allah ya san me kai, Allah yana da record, kuma la yadhillu rabbi wa la yansa. Wa ma kana rabbuka nasiya. Ubangiji baya mantuwa, komai nasa yana nan. Da ya ce wal waznu yawma, ya ce can da ya ce fala naqussanna alaihim bi ilmin, sai ya ce me? Wa ma kunna ga'ibin. Za mu ba su labari da ilimi, ba mu zama ba ma nan ba. Da haka duk wanda ya ji tsoron Allah daga cikin siyasa yayi abin da ya kamata, shikenan. Wanda kuma yayi abin da ya ga dama dan ya san talaka ba da za su, shikenan. A ta inda baka gama da mu ba, dole za a je lahira. Kuma Allah ya san me kai, kuma Allah zai ma hukunci akan wannan abin da kai. Da haka ne abin da ke ba 'yan siyasa shawara, a daina cin mutunci, a daina wulakanci, ai abin da ya kamata. Kuma Professor Isa Ali Pantami, Muna roƙon Allah ta'ala ya bashi nasara. Allah ya sa mu dace. Abu na huɗu.